Nishaɗin kowa, shirin yau da gobe, nishaɗin kowa, tashar al'umma.
Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Al'adar mu kashi na takwas. Sai wani ledan kuma na take away, snacks ne a ciki, dangin su donut and cake, sai drink da ruwan faro. Har mun gama decorating wajen yayi kyau sosai, daidai yadda suka ce haka ne musu. Na excusing ma'aikata na, na koma gida don na yi wanka na shirya, don MC ɗin da zai yi magana bai da lafiya. Sai na ce kawai tun da baby ceremony ne zan zo kawai na yi. Sea green abaya na sanya, na yi rolling da black view, na sanya flat cover, na rataye jakata ta goyo mai gashi-gashi. Fuskata ko kwalliya babu, don ko kwalli ni ban saka ba. Na dai ɗaura agogo yayin da na fito ainihin musulma tamkar baƙaƙen Larabawan nan. Kasancewar restaurant ɗinmu yana kan titin Buhari Road, Tudun Wada, Daura, Katsina State. Mun tsaya ana ba da hannu, sai na ga wata zugar mabarata maza da mata suna bara. Sai na ji ina son na taimaka musu. Sai na fito daga motar da Ammi ta siya mana ƙarama 306, na nufi wajen. Na raba musu kuɗi 'yan 500 biyar, suna ta godiya. To garin in juyo ne sai wani mai mashin a rashin sani ya kusa banke ni. Na ɗan duka kamar mai sujjada, mutanen wajen suna ta min sannu, na tashi na nufi motata. Ina shiga restaurant ɗin na nemi license ID card ɗina da na rataya na rasa. Sai a lokacin nake tunanin ƙila lokacin da na faɗi gaban mai mashin ɗin nan, a lokacin ID card ɗin ya faɗi ba tare da na ankara ba. Na ci gaba da harkokin gabana, wannan karan ina tunkarar wajen sai na ji bugun zuciyata yana canzawa. Kamar wani abu na shirin faruwa, ina ta addu'a kaɗan kaɗan cikin zuciyata har na fara magana a kan stage ɗin da Turanci. Kasancewar taron nasu rabi daga cikin Yarabawan Kirista ne, sai rabi daga ciki kuma Musulmai kuma Hausawa ne. Ina gama magana ta suka hau tafa min saboda sun matuƙar jinjina ma Turanci na, as young as I am na burge su. Da kuma yadda nake furta kowace kalma daki-daki, ina ba ma kowace kalma haƙƙinta wajen pronouncing. Na sauka daga kan stage ɗin na ba wa DJ damar sanya kiɗa. A daidai lokacin kuma aka yi ta shigowa da abinci kala-kala. Ban zauna ba, ina ta ba da oda, ina tabbatar da cewa kowa an masa abin da ya kamata. To my own surprise, masu cin dambu da masu cin amala sun fi masu cin rice yawa. Saboda yadda ake taiba girkin da kuma yadda kowa yake kwasan girkin ya bani mamaki. Saboda su Yarabawa suna mamakin yadda muka iya amala haka. Hausawa kuma na ta santin dambu da alale. Na fita waje ina shaƙatawa, ciki ana ta rawa, suna ta ɗaukar hoto, ina cikin tafiya ina waiwaye saboda na ji kamar ma'aikata na suna kirana. Without knowing that, mutum ne a gabana, ai kuwa sai da na ci karo da shi kafin na ɗaga kai na kalle shi, wanda ya fi ni tsawo ma sosai. Yana sanye cikin sea green gizna mai sheƙi ƙyalli da walƙiya, 'yar ciki mai gajeren hannu, sai babbar riga. Ya sanya hula irin hulan Yarabawa ɗin nan mai lanƙwasa gefe da gefe. Ga gashin kansa irin baƙi mai tarin yawa ɗin nan, an gyara shi ya yi matuƙar kyau saboda hasken fatarsa mai irin yalo-yalo amma ba fari sosai ba. Hannunsa na sanye da agogo mai kyau yana kuma waya. Duk da cewa ya ankara da buge shi da aka yi, amma hakan bai sa ya tsagaita da wayar tasa ba, wanda ko muryarsa ma ba a ji yana fita, ƙasa-ƙasa yake magana. Ƙamshin turarensa na kamfanin Miss Anna Cherry. Na ɗan ja da baya a daidai lokacin da yake ƙoƙarin juyowa, ni kuma tuni na juya na bar wajen ina ta sauri a guna har na ɓace maganinsa. Bayan taro ya watse ne na koma gida a gajiye, babu maganin da na sha na gajiya. Al'ada ta ce yin wanka da ruwan zafi sai in kwanta yana cire min dukkanin gajiyar da na kwaso. Bayan na kwanta Ammi take ta matsa min ƙafafuwana har barci mai nauyi ya ɗauke ni. Washe gari weekend da safe ina tashi na yi sallah, na tafi morning routine, na dawo da misalin ƙarfe 8 ina cin abinci sai na ji ƙarar shigowar text. Ina dubawa sai na ga Hamdalat Gaddafi Dattijuwar matar da ta bani contract akan event ɗin jiya kenan. A raina na ce to ko lafiya, saboda a tunanina na gama da su kuma su ma sun gama da ni tunda sun sallame mu, amma dai bari ne mata reply na ji. Ina mayar da reply aka maido min. "Barka CEO Anams, ya gajiyan jiya?" "Alhamdulillah," na mayar mata da amsa. Ta ce, "Anam, idan babu damuwa kuma babu takura, ina so za ki dinga zuwa gidana kina min abinci na mutum ɗaya kawai, saboda duk garin nan na sha wahala wajen neman masu aiki." Babbar magana. Na faɗa ina gyaɗa kai ina jinjina kalmar bakin nata. Anam ta ce mata, "I will get back to you when I'm ready." Ta ce min babu matsala, ta gode. Na manta ma mun yi magana da ita tsawon sati guda kafin na ga kiranta. Daga bisani na sami Ammi da maganar kuma Ammi ta amince da hakan. Sai ta ce ita za ta dinga fita tana zuwa tana duba ma'aikatan ta ga halin da resto ɗin yake ciki. Na kira matar na sanar mata da cewa zan zo don mu yi magana akan aikin. Ta tura min adres ɗin gidan nata. Na nuna ma Inna Mune da Momi Kausar kasancewar duk Ammi ta sanar da su akan aikin. Inna Mune kan murmushi ta yi saboda ta san wa za a ringa yi ma girki. Bata nuna min komai ba, kawai dai ta ba mu go ahead akan na je na yi ko zan iya. Kuma ba kwana zan dinga yi a gidan ba. Ranar Monday. Na shirya tsaf na doshi gidan, babban gida ne ya tsaru sosai. Sashin mamma mai gadi ya kai ni bayan na yi fakin ɗin motata. Na fito na ga masu aiki da yawa a gidan, wanda biyu daga ciki ne suka shigar da ni falon shakatawar Hamdalat Gaddafi. Na same ta ɗaya daga cikin kujerun falonta masu kyau da tsada tana danna wayar ta ƙirar iPad. Dattijuwar mace ce mai jini a jika, duk da kamannin Yarabawa yana manne a kyakkyawar fuskarta, amma kyawunta yana bayyane. Mahaifinta Bafulatani ne. Ta bani damar zama, na zauna ina ƙara gaishe ta cikin karramawa. Ta amsa min tana mai son yi min bayanin abin da ya sa ta kirawo ni. A nan na amsa da na'am. Na buƙaci ki yi aiki a gidan nan ne ɓangaren girkin abinci. Girkin ki ya zo daidai da irin girkin da ɗana yake muradi. Shi kaɗai za ki dinga yi ma girki. Breakfast sai dinner. So ba wani aiki ba ne mai wahala. Za ki iya. Idan kin gama na safen sai ki tafi da yamma. Sai ki dawo ki yi masa dinner sai ki tafi. Sannan akwai direba ɗin da zai dinga kai ki gida idan kin zo. Saboda wannan alhakin ya rataya a kanmu saboda dare ya yi. Ko da kuwa a ce kin zo da mota ne, za ki bar ta, direba zai tuƙa ki har gida. Abu na gaba kuma albashinki 50,000 duk wata. Insha Allah. Ya kika gani? Cewar matar. A raina na ce, lallai aikin ma ba mai wahala ba ne. Ba kuma zai hana ni yin al'amurana ba na yau da kullum. Damuwa na ba albashi ba ne dama. Ina son aikin da ba zai tare min wani aiki nawa na kaina ba. Hamdalat Gaddafi ta ce, "Masha Allah, na ji daɗi ƙwarai da kuka amince da buƙatar mu." Ta ci gaba da cewa, an kawo min masu dafa abinci da dama, amma halayensu da kuma wasu daga cikinsu ba su da tsafta, kuma sannan wasu suna min sata. Amma ke daga ran da na ganki, na tabbatar ke ce wacce ta dace ta ringa dafa masa abinci. Kuma ina da tabbacin za ki dafa masa duk abin da yake so, saboda yana matuƙar son abincin gargajiya na Hausa da sauran abin da ba a rasa ba. Na gyaɗa mata kai. A ranar ta gabatar da ni sashin da zan ringa aiki na. Sashin ya haɗu maƙurar haɗuwa, musamman kicin ɗin komai silba kalo tamkar ƙasar waje. Duk dama ba sabon abu ba ne a wajena, sai dai ina mamakin yarda wasu garuruwa a Najeriya yake da kyau da tsaruwa. Babu ruwana da falonsa ko bedroom ɗinsa, iyaka ta kicin ɗinsa da dining ɗinsa. Sai washroom na baki wanda yake cikin babban dining ɗin ko zan buƙace shi, cewar matar. Ne mata godiya sannan na mata sallama tare da fatan cewa gobe insha Allah zan fara zuwa aiki. Thursday. Da misalin ƙarfe 6:30 na safe ina tsaye gaban sink na gama wanke-wanke. Tare da taimakon mai aiki muka wawwanke dukkan kayan da muka ɓata da sauransu. In fact ita ta kawo min fefa ɗauke da abin da oga yake son ci, kunun gyaɗa and akara. Kuma dama shi ne niyyar yi. Cikin ƙanƙanin lokaci na soma aikin kuma na gama around 7:30. Na yi serving ɗin komai a dining table white, shi kuma yana can sama cikin bedroom ɗinsa yana shiryawa. Na gama aikina Don haka na je na sanar da madam ɗin cewa na gama, zan iya tafiya. But sai ta ce no, dole na jira ya fito ya ci, idan ya masa to sai na tafi. Na ce mata amma fa ni ba 'yar aiki ba ce, kawai ina ɓangaren dafa abincin safe da yamma kuma wa mutum ɗaya. And shi da kanshi ya zaɓi abin da yake so. And na yi komai perfect, ina ganin ba sai na jira fitowarsa ba. Sai ta shaida min cewa ta san da hakan, kawai dai na ɗan ƙara jira har mu ji feedback ɗinsa. Na hura iskar bakina na koma dining ina yi ina duba agogon hannuna saboda akwai mutum biyu da suke son cake da ƙarfe 10. Don ma dai sauƙin abin, na gama cake ɗin suna cikin freezer, kawai decorating ɗinsu zan yi. Ina wannan tunanin ne na ji gyaran murya. A daidai lokacin na juya baya, ina tsaye jikin labule ina kallon window. Yayin da na tsinci kaina da kar na juya balle har ya ce sai na gaishe shi. Ina jin sai ya sauko daga saman step ɗin cikin natsuwa da kwanciyar hankali. Na yi making mind ɗina na juya na kalle shi. Na ce, "Good morning." Yana facing ɗin inda nake amma ko kallo na ma bai yi ba, balle ma ya san da wata halitta a wajen. Na yi magana ciki-ciki without knowing that ashe yana jina, inda na ce, "A bar mutum ya tafi, an ce wai ya tsaya sai ya ci tukunna." Mutumin ma da bai san da tsayuwata ba. Daga kai kawai ya kalle ni, Lord, wani sexy eyes ne kamar an zuba oil a cikin ƙwayar idanuwan nasa. Yana da kyau ba laifi, ni ma sauke idanuwa nai na kama hanyar kicin ina safa da marwa. So nake na fita amma ba halin tafiya. Ina safa da marwa na juya kenan na ci karo da shi a bayana. Tsaye yake ya sanya hannayensa cikin trouser da ya sanya. Rigar ciki white ce sai jacket ash colour. Ya nannaɗe hannayen jacket ɗin wanda kyakkyawan hannunsa mai kwantaccen gashi ya bayyana a waje. Sanye da agogo mai tsada irin soft touch ɗin nan, ya jima yana kallon fuskata kafin ya juya ba tare da ya ce min komai ba ya fita. Mamaki ya sanya na bi bayansa da sauri don ban gane amfanin hakan da ya yi ba, sai dai wayan haka wajen yake. Na duba falon nan, na duba hanyar bene, wayan babu alamarsa, sai ka ce fatalwa. Na yi ajiyar zuciya na tattaro kayana na fice daga side ɗin. Ko madam ɗin ma ban yi wa sallama ba, na fice daga gidan tare da tunani barkatai a zuciyata. Zaune suke kaf ɗinsu hankalinsu a tashe yake sakamakon kwana suka yi ba su yi bacci ba, jikin Abi ya tsananta. Yana buƙatar likitoci su duba shi kuma su yi mishi treatment. Me Aiman zai yi? Dole ya koma asibitin ya samu wannan likitan da ya samu da farko. Ya masa bayanin halin da Abi yake ciki. Da fari likitan ran shi ya ɓaci akan abin da Aiman da Abi suka aikata, ya ce, "Duk cikin asibitin nan ni ne kaɗai na san an kawo Dr. Suleiman emergency a lokacin. Duk da cewa na sani ana neman rayukan manyan likitocinmu saboda wani laifi da aka aikata da jimawa wanda ba laifinsu ba ne hakan. Da a ce kowane likita ya san an kawo shi asibitin nan, wallahi da wasu daga cikinmu sun tona masa asiri, kuma da yanzu an kashe shi. Amma na ɓoye hakan kuma na ƙi bayyana cewa shi aka kawo na tsawon kwana 2. The following day kuma na ga kun gudu. Shin yanzu kuma ka dawo kana neman taimako na? Me yasa a lokacin ba ku yi wannan tunanin ba?" Aiman ya ce, "Yanzu dai babu batun tsayawa magana. Likita, mun yi kuskure, Allah ya yafe mana baki ɗaya. Wallahi majinyacin yana cikin mawuyacin hali wanda dole sai an taimaka masa." Likitan ya ce, "Ya zan yi? Alhakin kula da marasa lafiya ya rataya a kaina da kuma nema musu lafiya daidai gwargwado, sauran kuma na barwa Allah." Ya ɗan tsagaita, daga bisani ya kawo kayan aiki suka tafi tare da Aiman a motarsa. Suna shiga gidan suka samu Umma na yi ma Abi fifita, da alama yana jin jiki. Inda aka caka masa wuƙa ne yake ta masa ciwo, duk da an ɗinke wajen da kyau amma wajen yana fitar da ruwa sosai. Likitan yana duba shi ya riƙe baki yana mamakin lalacewar wajen. Tsayin lokacin da suka ɗauka ba tare da sun koma da shi asibiti ba an duba lafiyar wajen. Ya ce musu dole sai an koma asibiti da Abi an yi masa hoto an gano matsalar da ta sanya ruwa yake fita daga wajen. Kuma a halin da ake ciki yanzu ba a son hukuma ma ta san da cewa Dr. Suleiman yana raye. Abi ya ce, "Ku kai ni Turki." Firgicin da ke fuskarsa ita ta sanya shi ya ambaci hakan, amma duk da haka ma shi yana son ya ga iyalansa.
Yana son ganin Anam ɗinsa, ya san suna cikin damuwa. Ya sani suna buƙatar ganinsa, dole ya koma wajensu. Ya ce da Aiman, "Kwanaki na aike ka Abuja ka ɗauko min saƙo." Aiman ya gyaɗa kai, Abi ya ci gaba da cewa, "Ɗauko min saƙon don Allah." Aiman ya je ya ɗauko ya kawo wa Abi, amma bai iya karɓa ba, ya ce, "Ka duba cikin jakar, fasfot ɗina ne da sauran abubuwan amfani na. Akwai ATM ɗina da kuma cash. Ku yi amfani da shi ku kai ni Turki. Iyalai na su san halin da nake ciki." Umma ta ce, "Ko a sanar da gida can Daura." Abi ya girgiza kai, yana matuƙar jin ciwo, yana tausayin rayuwar da Anam da Ammi za su yi idan kuɗin hannunsu ya ƙare. Gani yake kamar zai koma ga Ubangijinsa saboda azabar ciwon da yake ji. Ba tare da ɓata lokaci ba, likita ya shirya musu tafiya tare da Aiman, a daren suka tafi Abuja. Umma na kuka tana ma Aiman addu'a, duk da dama shi kanshi Aiman ɗin ganin abin yake kamar almara. Washe gari da sassafe suka kama hanyar airport, cikin sauƙi aka yi check-in kuma aka bar su suka shiga jirgi kasancewar an ga mara lafiya ne. Da azahar ana buga sanyi a ƙasar Turki, ɓangaren Doctor Quarters suka je. Sun so su fara kai shi asibiti, amma sai Abi ya ƙi yarda, ya fi so ya fara zuwa ya ga Anam ɗinsa, shi ya sa suka shigo compound ɗin gidan. Sai dai ganin yanayin gidan kamar dai babu kowa a ciki. To mai sauraro, saboda yanayi na lokaci nan za mu dakata. Ku tara da mu a shiri na gaba domin jin ci gaban wannan littafi. Salamu alaikum.
Nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.